Wani bawan Allah ya tambaye ni, ya ce da ni, yawanci abin da kuke cewa mutane suna faɗa fa, na ji wani malami ya ce ƙarya ake musu, ba sa faɗa. A cewa suna yin guluwi su wuce gona da iri ko wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wajen salihan bayi da waliyai, wannan fa ba gaskiya ba ne, ba sa yin haka. Har ma wani ɗin ya shiga cikin gidan rediyo ya ce duk abin da yawanci ake zargin su da shi, cewa sun ce salati kaza ya fi kaza, salati kaza ya fi kaza, duk ƙarya ake musu. Hasali ma babu wannan littafin, ko kuma yan akwai littafin babu wannan magana a ciki. To wannan magana ce mai daɗin ji ko shakka babu, don duk wanda ya fito rediyo ya yi ƙalubale kaga ya so a zauna lafiya. Wannan Allah saka masa da alheri bisa ga wannan kyakkyawan niyya ta shi. To kaga mu da muka gani mu kuma sai mu karanta sai ya ji, idan ya so daga baya kuma sai bayani ya sake biyo baya. Ba fa rediyon Maiduguri ba ne, ba abin bai shafi Maiduguri ba, amma wanda aka yi abin da shi ya sani, wallahi ba abin bai shafi Maiduguri ba kwata kwata. Amma na san cewa yadda ake sa karatun nan a nan haka ake sawa a can din inda aka faɗi waccan maganar. Sai ya ce wa amma fadlu salatul fatih lima ughliq, amma kaga falalan salatul fatih, faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, na ji shehun mu, wato shi mai wannan littafi shine Aliyu Harazimi, ya ce na ji shehun mu, yana nufin Shehu Ahmad Tijjani, ya kulo yana cewa kuntu mustagilan bi zikri salatul fatih, da can na shagalta da zikirin salatul fati, shi kadai kawai nake yi. Hina raja'tu min al-hajji, lokacin da na dawo daga aikin haji, ila Talmasan, zuwa garin Talmasan, lima ra'aytu min fadliha, saboda abin da na gani na falalatta, sai dai dana kowane zikiri sai ita. Wa huwa, in ko kana son ka san falalatta ta, wa huwa anna al-marrata al-wahidata, wato salatul fati din so ɗaya, bi sitti mi'ati alfi salatin, tana daidai da salati 600,000, salati 600,000, kama huwa fi wurdil juyub, kamar yadda zo cikin littafin wurdil juyub, wani littafi ne nasu. Wa zakara sahibul wurdi anna sahibaha, shi mai littafin wurdil juyub ya ce wanda ya kawo salatul fati wa huwa sayyidi Muhammad al-Bakri, shine sayyidi Muhammad al-Bakri as-Sadiqi, nazilu Misra, mazaunin ƙasar Egypt, wa kana qutuban radiyallahu anhu, babban kutubi ne. Ba lokaci balantana in yi bayanin kutubi, amma dai mukami ne a cikin sufanci. Kala ya ce inna man zakaraha marratan wa lam yadkhul aljanna, dukkan wanda ya taba karanta wannan salati ko da sau ɗaya amma bai shiga aljanna ba, falyaqbidu sahibaha inda Allah, ya je ya ci kwalar mai ita a gaban Allah. To kaga wannan magana ka ji wannan. Sai kuma ya ce wa fiha yayi ta bayani dai dogo mai tsawo a ciki. Sai kuma nan gaba sai ya zo ya ce to sai aka zo aka bani fadalan wani salati sai na daina ta, summa amarni birruju'i sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati. Sai manzon Allah ya zo da kansa, inji Shehu Tijani, ya ce da ni ko.